A wannan masallaci mai albarka, Masjidi Badarin da ke nan Kubwa, birnin tarayya Abuja. Idan ba mu manta ba, satin da ya wuce mun shiga kitabu zikiri wa du'a'i wa taubati wal istighfar. Ina ga hadisi ɗaya muka karanta a ciki, ko haka ne? Mun karanta babul hassi ala zikirillahi, sai muka karanto hadisin Abu Huraira a shafi na 593 a tawa nuskar. Za mu hadisi kuma namban hadisi na 1713 shine na farkon. Za mu tashi babi na biyu, babun fi asma'illahi ta'ala wa fadli man ahsaha. An ga wajen? Ko kun ga wajen, Alhaji? To, wannan babi mala ya ce babun fi asma'illahi ta'ala, babin da zai bayani game da sunayen Allah Maɗaukakin Sarki, wa fadli man ahsaha, da kuma falalan wanda ya kiyaye sunayen. Wato ka san su, ka san ma'anansu, kuma ka kiyaye. Me kiyayewan? Shine ka kaɗaita Allah da sunayen, ka kaɗaita shi da siffofin. Domin wasu sunayen Allah alam ne, kaman Allahu. Sannan akwai wadda suke sunan Allah ne kuma sifar Allah ne, to dole ka kaɗaita Allah da su, gwargwado yadda za mu gani a cikin karatun. Mala ya ce, hadisu Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qala inna lillahi 99 isman mi'atan illa wahidan man ahsaha dakhala aljanna. Wa fi riwayatin ukhra wa huwa witrun aw watrun yuhibbul witra. Wato wajen wasali wasu sun sa watrun ko witra, duka ɗaya ne. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab shuruti, babu ma yajuzu man ishtarata, wa fi kitab da'awa, babu lillahi mi'atu ismin ghairi wahidin. Wannan hadisi Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna lillahi 99 isman, Allah yana da sunaye 99, ɗari ba ɗaya. Wato yana da sunaye 99. Ya ce mi'atan illa wahidan, wato sunaye 100 sai babu guda ɗaya, kawai ɗaya ne babu a cikin. Man ahsaha, wanda ya kiyaye su, dakal aljanna, to ya shiga aljanna. Kenan ba wai kaɗai ka san sunayen ba, kun ga ƙa'ida, sai ka yi me? Sai ka kiyaye sunayen. Kiyayen shine ka san Allah ne ya kaɗaitu da su. Sannan idan siffa ta siffa ce, suna ne wadda take ɗauke da siffar Allah, to wannan siffar, ko da Allah ya ba bayinsa wannan siffar, to in ka siffanta Allah za ka kaɗaita shi da wannan siffar. Wato shi na Allah zai ɗauki siffa ce ta kamala. Idan wani bawa Allah ya bashi daga cikin wannan siffan, sai ya zamo siffa ce mai naƙisa. Misali, ilimi, za ka ji an ce alimun, malami, masani, ko? To al'alim sunan Allah ne kuma siffar Allah ne. Allah ne siffanta kansa da ilimi. To a lokacin da aka siffanta wani bawa daga cikin bayin Allah da ilimi, to siffar shi ta ilimin na ƙasashe ne. Siffar Allah ta ilimin tana da cikan kamala. An gane? Kamar an ba mutum siffan ji, Allah as-sami'u ya ba kanshi siffan ji. Albasir, mutum yana gani, an ba Allah siffa, Allah yana da siffan albasir, sunan shi as-sami'u albasir. To jin Allah da ganin Allah yana da cikan kamala. Jin wanda ba Allah ba da ganinsa wato bai da cika.
An gane wannan? Misali, duk inda kake, ko ka tauna kasan bakwai ka shiga, ko ka hau saman bakwai, duk abin da ka yi, in ka yi magana, Allah yana jinka, yana ganinka. Amma yanzu mu nan muna magana, yanzu karatun nan da muke yi, har da lasfika na ɗauka, yanzu wanda ke cikin kasuwan village kila baya jin me muke cewa. To kaga jin ya zama me na ƙasashe. In gani ne ma, cikin masallacin nan muna ganin juna, yanzu wani yana wajen masallacin nan ma baya ganin mu, ba mu ganin sa. Kaga ganin na ƙasashe ne, amma shi Allah nashi cikakke ne. Kun gane bambancin? To shine ma'anan kiyaye sunayen Allah da siffofinsa, ka kaɗaita shi da sunayensa da siffofinsa. Shine malaman aƙida suke ce tauhidu asma'i wa sifat. An gane? Ko kuma su ce mishi tauhidul isbat, wato tabbatarwa Allah da sunayensa da siffofinsa. Wa fi riwayatin ukura, a cikin wata ruwaya ya ce wa huwa witrun yuhibbul witra, ko wa huwa watrun yuhibbul watra, kamar yadda yake rubuce nan. Cewa Allah witri ne kuma yana son witri, wato Allah shine al-ahad, shi kaɗai yake, bai da abokin tarayya. To witr daga abu guda ɗaya sai ya tafi, in zai tafi a ƙirge sai ya tafi a odd numbers: ɗaya, uku, biyar, bakwai, tara, har zuwa haka. To shi ake kira me? Witiri. Shi ake kira witiri. To sai aka ce Allah tun da shi kaɗai ne, ta yana son abin da bayi da ɗan uwa. An gane yadda abun yake? Mun fahimta ko? To ku duba kasan nan saboda muhimmancinsa. Ku duba inda ya ce walillahi asma'ul husna a cikin sharhan nan. Qala al-Khattabi wa ghairihi, ya ce Malam Khattabi da wasu cikin malamai sun ce cewa walillahi asma'ul husna a cikin hadisin, ya ce fihi dalilun ala anna ashhara asma'ihi subhanahu wa ta'ala Allahu. Yace wannan dalili ne da ke nuna cewan sunan da ya fi shahara, ya fi girma a cikin sunayen Allah shine Allahu. Da Allah ya ce walillahi asma'ul husna, walillahi, an gane, asma'ul husna, ya ce to wannan yana nuna Allahu shine sunan Allah mafi girma. Ya ce li'idafati hazihil asma'i ilaihi, saboda an jingine sauran sunayen zuwa gare shi, zuwa ga Allahu. Ya ce wattafaqal ulama'u, malamai sun yi ittifaki, ala anna hazal hadis, cewan shi wannan hadisi laysa fihi hasrun li asma'ihi subhanahu wa ta'ala, ba wai ya zo ne ya iyakance sunayen Allah ba. Saboda wani ya karanta wannan hadisin, in ka karanto ka kawo sunayen Allah, ka kawo, ya ga ka wuce 99, ka wuce 109, sai ce maka kafiri, annabi ya ce 99 ne, ka yi ƙari, ka wuce iyaka ko? To sai ce ba hadisin ya zo ne ya ƙididdige maka iyakacin sunayen ba. Mun fahimta? Ya ce falaisa ma'anahu annahu laisa lahu asma'an gaira hazihi 99. Hadisin ba ya zo ne ya nuna ma'anan cewa wai Allah bai da wasu sunaye ba in ba wa'annan 99 ɗin ba. Ya ce wa innama maksudul hadisi, ya ce abinda ake nufi a cikin wannan hadisin, abinda hadisin yake nufi, anna hazihi 99, cewa wa'annan guda 99 ɗin, man ahsaha da kalal janna, wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Sai ya ce fal muradu al-ikhbaru an dukulil janna bi isa'iha. Hadisin ya zo ne ya karantar da kai cewan wa'annan sunayen Allah in ka kiyaye su zaka shiga aljanna. Abinda hadisi ya zo ya koya maka kenan. La ikhbari bi hasril asma'i, ba ya zo ne ya nuna iyakacin sunayen ba. Wato Allah yana da sunayen da yawa, sun fi 99, amma akwai 99 a ciki, ko kuma in ka haddace 99 a cikin masu yawan, ka kiyaye su, ka yi aiki da su, to za ka shiga aljanna. To abinda hadisin ya zo ya gaya maka kenan. Mun fahimta?
Yace walihaza jaa fil hadisi al-akar, yace saboda haka wani hadisi ya zo yace as'aluka bi kulli ismin huwa laka, Allah ina roƙonka da duk wani suna wanda yake naka ne, sammaita bihi nafsaka, wanda ka kira kanka da shi, au anzaltahu fi kitabika, ko ka saukar da shi a cikin littafinka, au allamtahu ahadan min khalqika, ko kuma ka sanar da shi ma wani daga cikin bayinka, aw istasarta bihi fil ilmi gaibi indaka, ko kuma ka zaɓi wannan sunan ka riƙe ta a kashin kanka baka bayyana ta ma kowa ba, abinda ba a sani ba shine gaibi, la ya'lamul gaiba illa Allah, ka zaɓi kanka da ita, gaibi ne, kai kaɗai ka san shi. To duka wannan addu'a malam ya yanko ta kaɗan ne ya bada me, ya bada mahallu shahid, an gane? Amma wannan addu'a tana daga cikin addu'o'in da duk damuwan da ka shiga in ka karanta ta Allah zai fitar da kai. Ita ce Allahumma inni abduka ibnu abduka ibnu.